Malam, lokacin ina ɗan shekara 17 na ɗauki abubuwan mutane ba tare da sun sani ba. Kuma yanzu malam wasu sun rasu, wasu na ɗauki abin nasu ne malam. Amma kuma ni malam, a duk lokacin da aka yi rasuwa sai na tuna da waɗanda suke bi na haƙƙinsu kuma sun rasu. Amma kuma wallahi malam na ƙi mantawa da su, ko masu irin sunansu na ji sai na tuna suna bi na wani abun su malam. Gashi kuma an ce Allah baya yafa haƙƙin wani. Malam, duk lokacin da na ji wannan kalmar sai na ji kamar da ni ake. To dama da kai ake mana, da kai ake, da ni ake, da mu ake baki ɗaya. Malam, sai na ji babu daɗi, jikina duk ya mutu. Imani ne, kake da imani. Allah ya taimake kana da imani, domin ka tuna ma a duniya kamar da Annabi ta faɗa, man kana indahu mazlamatun li akhihi falyatahallal minhu al-yawma. Duk wanda ya san akwai haƙƙin wani a kansa ya je su warware a nan. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. Kafin ranar da ba dinare ba dirhami ta zo. Inna ma huwa alhasanatu was sayyi'at. Cinikin lahira da sallah ake yi, kawo sallarka, kawo azuminka, kawo hajjinka, kawo zumuntarka, kawo bin da kai wa iyayenka, kawo karatun kitabu tauhid ɗinka, kawo kaza, duk shi za har hada a sallami mutane. Ba dinarun ba dirhamin. So abin da ake yi, idan ka san mutumin da ka cuce shi kuɗi kuma za ka iya ƙaddara su, ko ka san su ko za ka iya ƙaddara su, yana nan ka kai masa. In ka san bashi kai tsaye zai tada wasu abubuwa, ma'ana wanda suka yi masa sata suna da yawa, kai ma kana ciki ne. Da ka je ka ce masa na ɗauki 10,000, zai ƙarya kake, 500 ka ɗauka. Dama duk satar da aka yi min kai ne. Suka ce to kakka bayyana kanka a matsayin ɓarawansa, to da zai tada abubuwa da yawa. Ka bayyana kanka a matsayin wanda ka zo ka kyautata masa. Eh, an yi zaman lafiya, sai ka tambaya mai gida yake so, aka ce yana son turare, sai ka siyo kwandalelan turare na daidai kuɗinsa. Ka ce mai gida, saboda zaman da aka yi na lafiya da fahimtar juna da kaza kaza, shine na ɗan kawo maka wata hadaya. Ka faɗi hadaya da bakinka, amma a zuciyarka kana nufin kuɗinka ne na dawo maka. Shi kuma zai karɓa yana murna, alhamdulillah, na gode, na gode. Kaga a rabu lafiya, bai san me ya faru ba, amma kai ka mai masa da haƙƙinsa. Ci laka ma nawaita wa laka ma akhasta, laka ma nawaita wa laka ma akhasta, hadisin ma'anu. To kaga ka fita. In kuma baya nan, akwai familinsa, sai ka je ka ce to mai gidanku yana bi na bashi, sai yanzu ina duba yan takarduna na ga ashe yana bi na kaza, ga kuɗin ku. Kaga ka ba magadansa, ka fita. Ko kuma sai zama baya nan, magadansa ko baka san su ba, to sai ka kaddara kuɗin nan zai 5,000. To in ana wani aikin alheri, ana neman taimako, sai ka zuba 5,000 ɗin nan a ciki, ka ja bakin ka kai shi. Kakka ba wani na kusa da kai, kakka ci kai, amma ka je can nesa, mai irin gidan rediyon nan da za a ce ga wani a asibiti ana nema masa taimako, sai ka je ka baka ce ga wani nan shi ma taimako ne. Taimakon kayi da niyyar shi ne ya ba da taimakon, ladan da za a samu na wannan aikin shi zai samu. In an je lahira kana da wani aiki da kai masa da kuɗinsa wanda zai gani, kuma a lahira mutum yana neman hasana ko ƙwayar zarra ce don za ta taimake shi. To kaga ka masa aikin alheri, ka kuɓuta. To wannan su ne hanyoyi guda uku da ake bi a kuɓuta daga haƙƙin wani wanda kasancewa haƙƙinsa ya shafi dukiya.